Saduwa da ku a karatun littafin da muke kawo muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. To yau kamar yadda muka ce za mu tashi ne a kashi na 51, inda Nana ta kira Yaya Ahmad domin taya shi murna. Wayyo, kar ka so ganin bakin Yaya Ahmad domin ya ƙi rufuwa, sai washe baki yake an samu bebi. Lokacin da su mama suka ƙarasa gidan cike yake da mutane, 'yan uwan Yaya Ahmad da abokan arziki. Mama ta ji daɗin ganin yadda Anti Aisha take cikin ƙoshin lafiya tare da bebinta. Yaron tabarakallah ƙato da shi, kamar shi ɗaya da uban shi, babu abin da ya bari. Nana ba a samu kiran Anti Aisha ba sai wajen yamma, amma kuwa kowa na gidan ya san an yi mata haihuwa domin ta kasa ɓoye farin cikin da take ciki. Har Lamrat tana cewa, "Oh Allah, Khadija, dama haka kike da son yara? To ai kuwa dama kin daina domin Alhaji ba haihuwa yake ba. Abin da zan faɗa miki kenan." Jikin Nana ya yi sanyi duk da ba wai tana son Alhajin ba ne, amma ta ji babu daɗi abin da Lamrat ɗin ta faɗi. Ko babu komai ai bai dace ta faɗi hakan a gaban Sagir ba, kuma abin mamaki sai ta ga shi ko a jikin shi. Sagir ya ce, "Beauty, yaushe za mu shirya mu je suna ko ba a gayyatar mu?" Lamrat ta ce, "Babu inda za ku je domin ba da yawun Alhaji ba. Don haka ke ma Khadija da kin daina murna domin babu inda za ki." Murmushin takaici Nana ta yi, ta ce, "Ai anti, ko da ba zan je ba hakan ba zai hana ni in yi farin ciki ba, domin ai kamar yadda damuwa ba ta ɓuya haka shi ma farin ciki baya ɓoyuwa. Ina saka ran ko da ban je yanzu ba to akwai a kwana a tashi insha Allahu wata rana zan je ne." Murmushi Lamrat ta yi ta ce, "A ƙwarai kuwa insha Allahu wata rana za ki je gida Khadija. Ina mai tabbatar miki za ki je gida, amma sai dai lokaci bai yi ba, akwai saura tukun." Cike da rashin fahimta Nana ta ce, "Allah ya nuna mana lokacin da rai da lafiya." Lamrat ta yi murmushi ta ce, "Amin ya Allah Khadija, shi yasa nake son ki, kina da sauƙin kai domin gashi har kin haƙura." Nana ta ce, "Ban haƙura ba anti, domin da za ki taimaka ki tambayan min Alhaji dan ya bar ni in je sunan nan, wallahi da kin taimaka min anti." Lamrat ta ce, Ba da gani ba ne Khadija, Alhaji mutum ne shi mai tsananin kulle, babu inda yake barin kaje saboda tsananin kishi. Shi yasa nake so ki yi haƙuri, akwai lokacin da za ki samu sake saura ƙiris. Sagir ya ce, "Ban gane saura ƙiris ba anti, ina kike so Beauty ta tafi ta bar ni?" Lamrat ta ce, "Daɗina da ku gaba ɗaya wutar ciki, me kuke ci na baka na zuba, ku tsaya kurun ku sha kallon ikon Allah." Nana ta ce, "Allah ya ba mu ikon ganin anti." "Amin Khadija, haka nake son ji daga bakinku." Ana gobe sunan gidan anti Aisha tun safe ya ke cika da baƙi na nesa da na kusa. Mama ta ɗaga waya ta yi kiran Baffa akan ya taho mata da su Siyama da Zahara. Baffa ya ce, "Mama, ba na son yin driving haka ne yasa na ce idan Zayyad zai taho ya tsaya ya ɗauke mu." Mama ta ce, "To da za ka faɗi haka, shi Zayyad ɗin shi kaɗai ne zai taho?" Baffa ya ce, "Ba shi kaɗai ba ne, har da su Mimi da 'yan biyu, domin Momi ta ce ba za ta zo ba." Mama ta ce, "Dama ban da shirmanka me za ta zo ta yi? To tun da Zayyad zai tsaya ya ɗauke ku, kai me zai hana ka ɗauko mutan gidanmu?" Sai shi Zayyad ɗin ya taho da su Siyama ɗin kawai. Baffa ya shagwaɓe fuska ya ce, "Mama, don Allah ki yi haƙuri saboda driving ɗin da ba na son in yi shi ya sa na ce da Zayyad ya tsaya ya ɗauke mu. Amma yanzu ki ce in kika ce in taho da wasu ai gara in ba su kuɗin mota ko in yi wa direba kwatance ya kawo su." Mama ta ce, "Babana, ina raba ka da yawan son jikin nan kamar mace. Yanzu iyayenka na Kano ba za ka ɗauko ba? To ai shi kenan sai kun taho." Ganin mama ranta ya ɓaci ya sa Baffa ya ce, "Ki yi haƙuri mama, ban gaya miki ba ne ba na jin daɗi tun ran da na dawo daga Kano.
Murmushi mama ta yi don ta san shakiyancin Baffa, idan bai so abu ba duk hanyar da ka bi sai ya zille. Haka ne ya sa ta ce, to Allah ya sawaƙe ya sa kafara ne. Baffa ya ce ba za ki tambayi abin da ke damuna ba? Mama ta katse wayar ta. Baffa ya yi dariya ya ajiye wayar. Ranar suna yaro ya ci sunan Aliyu Haidar, za su dinga kiran shi da Haidar ɗin. Yaya Ahmad ya saki bakin aljihu sai zubar da kuɗi yake kamar ba gobe. Yan uwan shi ma da mahaifiyar shi sun saki kuɗi wajen yi wa Haidar siyayya. Haka ma wajen mama da momi sun saki kuɗi. An yi komai cikin wadata, sai fatan Allah ya raya mana Haidar. A ranar sunan tun safe Nana ta kira Anta Aisha video call, sai kallon Haidar take wanda ya sha kayan alfarma shi da uwar shi. Nana har kuka ta dinga yi, Anta Aisha tana rarrashinta tare da yi mata alƙawarin babu wanda Haidar zai saba da shi sama da ita. Haka kuwa ya yi wa Nana daɗi, ta ce na ji daɗi sosai kuwa anti. Hakika raina ya yi fari, insha Allahu Haidar ba shi da wata uwa sama da ni, domin ke anti yar Karere ce. Anti Aisha ta sa dariya ta ce ai ko baban Haidar ɗin ma haka yake faɗa, domin kullum sai sun yi min gorin wai ni yar Karere ce. Ki ji fa dan Allah. Nana ta saka dariya ta ce yaya na kenan, ai wannan haihuwar ga dukkan alamu ta saka shi nishaɗi, domin cewa yayi da kanshi zai zo har Lagos ɗin ya ɗauko ni. Dariya Anta Aisha ta yi ta ce tunda shi ne Alhaji Ma'azzamu ɗin ba. Dariya sosai abin ya ba wa Nana, haka suka dinga barkwancinsu har suka yi sallama. Bayan suna da kwana 2, mama ta ce za ta tafi da Anti Aisha gida domin ta yi wanka. A nan Yaya Ahmad ya birkice wa mama akan dan Allah ta rufa mishi asiri, kada ta bari Sweet da Haidar su yi nesa da shi. Mama ta ce wallahi sai dai ya yi haƙuri, amma babu abin da zai hana ta ta tafi da Aisha gida, saboda wankan gida shine gatanta ita da jaririnta. Saboda haka ya yi haƙuri kawai, domin su ma haka aka yi musu. Saboda haka dole ita ma Aisha a yi mata gata. Yaya Ahmad ya ce ina yi miki magiya da ki rufa min asiri mama, don Allah a batta ta yi wankanta a nan, amma wannan alfarmar mama ce. Mama ta ce Ahmad ka fita ido na in rufe, babu abin da zai hana in tafi da Aisha, kaji na gaya maka. Kina kallon mu kin ƙi cewa komai, ko kin fi so a barki da Ahmad ɗin, idan ya so sai ya yi miki wankan. Murmushi Anta Aisha ta yi ta ce to ni mama me zan ce, ai na ga wannan maganar ku ce ba tawa ba, shi yasa na yi shiru. Yaya Ahmad ya ce yanzu Sweet ke ma bayan mama za ki bi, kin fi son ki nesa da ni? Anta Aisha ta ce eh gaskiya na fi son in bi mama, saboda yadda Haidar yake yawan kuka da daddare ɗin nan. Mama ta saba min da goya shi, ta ce in yi bacci na, to yanzu idan ban bi ta ba wa zai dinga goya min shi? Yaya Ahmad ya ce ni na miki alƙawarin ki baccinki, ni kuma in dinga kula miki da shi. Dariya suka sa ita da mama, domin yadda ya yi magana sai abin ya ba ta dariya. Anti Aisha ta ce honey wai ba next week za ka tafi London ba? Yaya Ahmad ya ce eh haka ne, amma na fi son in tafi da ku baki ɗaya, domin zan fi jin daɗin aiki da kwanciyar hankali saboda kuna tare da ni. Mama ta ce ikon Allah sai kallo. Yanzu Ahmad da kake faɗin haka wa zai musu wanka ita da jaririn a ƙasar London? Yaya Ahmad ya ce mama ai da so na yi mu tafi London ɗin da ke, kin ga sai ki dinga kula min da su. Dafe baki mama ta yi ta ce ni kuma wa zai kula min da nawa mijin? Sosai ƙeya susa ƙeya ya yi Yaya Ahmad ya ce mama ta ce Ahmad yau ba sai gobe ba zan tafi Kaduna da Aisha. Ka dai san ko a da ban yi maka katanga da gidana ba, bare kuma yanzu da kake da ɗa tare da Aisha. Don haka duk sanda kake da muradin son ganin matarka da yaronka to ƙofa ta a buɗe take, ba zan hana ka ganin su ba ko da yaushe. Don haka ka kwantar da hankalinka. Ya Ahmad ba dan ya so ba ya ce to shi kenan mama, amma da kun bari zuwa next week ɗin sai ku wuce.
Mama ta ce. Kash, masu sauraron mu, za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ɗora a wannan karatu da muke kawo muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi ta rubuta, wato Jidda Muhammad, muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron wannan labari, to sai a danna mana ƙararrawa, duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.